Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan darasi na Ahkamu Sariq darasi ne na bakwai wanda za mu yi bayani ne akan nau'i na mutumin da ya yi sata, amma anan za mu yi bayani ne akan namiji ne ko mace ne, yaro ne ƙarami ko yarinya ce ƙarama. Kenan hukunci zai zama kamar huɗu don mu taƙaita abin. Kuma daɗinta shine a darasin da ya gabata na yi darasi wanda ake bambance a taurari ko ashkal irin waɗannan wanda suke mazaje da kuma mata, wanda bai gani ba sai ya koma ya gani, saboda wannan darasin ya zo cikin sauƙi ta yadda in na ce shakali namiji ko mace, a masu bibiya tuni sun riga da sun gane. Kenan ba sai ina cewa wane kaza namiji ne, wane kaza mace ne ba, darasin sai ya tsawo kuma ya zama ba a fahimta ba sosai. Kai tsaye yanzu za mu je mu ɗauki darasin kai tsaye. Za ka duba gidan bakwai ne, wanda in ba a manta ba duk wanda zai ɗauko darasi na abin da ya shahi saraka ko kuma sata dole ya aiki da gidan bakwai, saboda nan ne da ɓarawon yake, kuma duk wasu bayanai nan ne maɓuɓɓugar su. Sai mu ɗauki gidan bakwai mu yi bayani a kan shi. Abin da za ka yi a nan shine ka dubi shakalin da ya sauka a gidan bakwai, namiji ko mace. To hukuncin farko da za mu bada zai kasance in macen shakali ya sauka, sannan gidan ukun shi shahidin shi kenan. Yanzu nan ina gidan ukun wannan shakalin na bakwai? Kada ka yi duba gidan shi na asali, a'a, abin da ya sauka a bakwai kawai ukun shi, gidan tara kenan a ramlin duka. Shahidin shi kowane shakali, sawa'un ya sauka anan ne ko bai sauka anan ba, kawai gidan uku shine shahidin shi, kamar mai bashi shaida. Kaga dan in ka ce ɗaya, biyu, uku, kenan gidan tara zaka duba. To hukunci na farko, in abin da ya sauka anan shakali ne mace, sannan shahidin shi ya kasance shi ma shakali ne mace, untha, shakali wanda yake mace ya sauka anan, sai ka duba gidan ukun shi kaga nan ma shakali ne mace, kai tsaye ka ce mace ce ta yi satar. Kai tsaye haka hukuncin ya bada. Mai son ƙarin bayani ya duba Mamba Usulun Raml shafi na 92 zuwa shafi na 93. Sannan in ka duba gidan bakwai, in ya kasance ɗali'i namiji ne a gidan bakwai, ma'ana shakalin da ya sauka, in aka ce ɗali'i ai min tala, akwai wanda ya fito a gurin nan ma, saboda shine saukar farko shi yasa ake yawan kiran shi da ɗali'i. A nan muna bayani ne a gidan bakwai kawai, shakalin da alladhi tala a huna, wanda ya sauka a nan ko ya fito a nan ko ya aifi a nan gidan bakwai baitu sarik, in ya kasance shakali ne zakar namiji, sannan ka ƙirga ɗaya, biyu, ukun shi, gidan tara na ramlin kenan, sai ka ga shakali ne namiji aidan, to babu shakku namiji ne ya yi wannan satar. To mun yi bayani biyu, in shakali mace ne, mace shahidin shi mace, ka ce mace, shakali namiji shahidin shi namiji, ka ce namiji. To in aka samu saɓani fa? To wannan shine bayani na uku da na huɗu da zamu je akan shi yanzu, wanda shine in ka duba wannan gidan kaga shakali ne na mace, untha ne ya sauka a bakwai, sannan da ka duba ɗaya, biyu, maimakon ka samu untha a nan ka ce mace ce, sai ka tar da zakar, shakali na namiji, nan mace nan namiji, to ka ce yaro ne ƙarami namiji, yaro ne ƙarami ya yi sata. In nan shakalin untha ne, nan kuma ya kasance zakar ne, yaro ne ya yi sata. To bil akas, in kuma nan shakali namiji ya sauka a gidan bakwai, da ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, nan kuma sai ka samu untha, to mace ce ƙarama, yarinya ce ƙarama, kamar yadda mai Mamba Usulun Ramli ya kawo. To wannan su ne bayanai huɗu, amma kuma akwai ƙarin bayani inda a mai littafin ya kawo mana wani ƙarin bayani, wakila wan nasaratu kharija in wajadat tariqi da an nasara kharija in wajada tariqi irin wannan da nasara kharija. Nasara kharija babu ita a ramlin nan, wanda in ka juya nasara dakila take bada ta. In suka sauka a gidan bakwai kenan, misali ɗaya, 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 ɗaya tariqi, ɗaya, ɗaya, biyu, biyu nasara kharija, ya ce ka zo da duk sauran hukuncin. In dai ka ga ɗariƙi kamar wannan bugun ko ka ga nasara kharija a nan.
Ya ce kawai wanda ya sata namiji ne, la shakka, babu wani kokonto, kamar yadda ya kawo a littafin wanda an ka duba za ka gani. Sai ƙarin bayani, ya ce in ka ƙara duba abin in ya cakule sosai, baka gane sosai ba, ka duba duka ramlin, shakalan da suka fi yawa in mazaje ne to namiji ne, shakalan da suka fi yawa in mata ne to mace ce ta yi sata. Amma wannan wani ƙarin bayani ne na daban. Amma mai muhimmanci wanda ya kawo na ƙarshe wanda ya ce mana la shakka fihi shine in tariki ya sauka kamar haka ko kuma nasara kharija ta sauka a bakwai, kawai wanda ya sata namiji ne. Wallahu ta'ala alam. Nan kuma shine ƙarshen darasin. Anan nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.